Bismillahi Rahmanir Rahim. Huriya, kashi na 60. Menene haka? Me yarinyar nan take yi a nan? Wa ya kawo ta? Ami ta tambaya a tsawace. Hajiyar Mara ta yi saurin taron numfashinta. Turai, ki saurara mana. Haba mana Hajiya, yaron da ba shi da lafiya aka kawo asibiti, shi ne aka kawo ta? Shi yana zaune a kujera da ruwa a hannu, ita tana kwance a gadon asibiti. Makauniyar me za ta masa? Huriya ta zabura ta tashi zaune da sauri, sai kuma ta sauko ta tsaya, gabanta na bugawa da ƙarfi. Bata san su waye ba, bata ji muryar wanda ta sani ba. Gashi ba ta gani balle ta matsa daga gurin. Kaftin ya miƙe tsaye kalli mahaifiyarsa cikin damuwa. Haba Ami, kamar biki san wace ce ita ba? Kin tsorata ta, kuma ba laifinta ba ne, laifina ne. Really? Ami ta furta tana masa kallon mamaki, sannan ta juyo ta kalli kaftin ɗin, ta saki jakar da ke hannunta. The only thing you care about is her. Baka yi tunanin ya zan ji ba in na ganta a nan? To na bar mata, sai ta yi jinyarka. Ta juya ta fice. Hajiyar Mara ta bi bayanta tana kiranta. Momi kuma ta duka ta ɗauki jakar da Ami ta saki tana yi ma kaftin mugun kallo, sannan ta juya ta fice. Momi Ikilima ce kaɗai ta iya ƙarasowa, ta aje kayan da ke hannunta, ta kalli Huriya, ta kalli kaftin, sannan ta fice cike da takaici. Kaftin ya kama hannun Huriya ya riƙe. Kar ki ɗaga hankalinki da yawa. When I met you, I told myself that I will love you and protect you at any cost. Huriya ta sake hannunta ta matsa baya. Yaya, ina son na tambaye ka. Ask me any question, zan amsa miki. Da amincewar wa ka aure ni? Ya yi murmushi ya matsa kusa da ita kaɗan. Babu ruwanki a wannan. Ni kika aura, kuma ni za ki zauna da ni. Kar ki saka damuwar kowa a ranki. Ta yi shiru. Zauna. Ta kasa zaman kamar yadda ya buƙata. Gashi ba ta gani balle ta ce za ta tafi gida ita kaɗai. Gaba ɗaya sai ta ji zaman ɗakin ya gundure ta. Don Allah ko za ka kira a kai ni gida? Ba yanzu ba, nan za ki wuni sai dare za ki koma. Ta yi shiru a karo na biyu. Ba ta son zaman kuma ba ta son yi masa musu. Haka kuma ta kasa koma ta zauna a gadon da Ammi ta tarar da ita. Hankalinta bai ƙara tashi ba sai da Ammi ta dawo ɗakin tana ta masifa tare da Momi da Hajiyar Maru, wadda ta yi aikin ba ta haƙuri har ta haƙura ta dawo. Huriya ta sauke kanta ƙasa, duk da kasancewa ba ta ganin komai. Ya jikin naka, Jamal? Alhamdulillah, ya amsa Hajiyar Maru. Allah ya ƙara sauƙi. Zan tafi da amaryar taka sai mu sauke ta a gida. Ya ɗaga kai ya kalli matar da take zaman kakarsa. Hajiya ba ta daɗe da zuwa ba. Dadi ne sa aka ɗauko ta don ta duba ni. Kuma ina son mai magana akan bidiyon da Adam ya saki na ba da haƙuri. Ko ma dai menene ya yi wuri a ce ta biyo sawunka. Bai kamata a ce iyayenta sun bata ta zo asibiti duba ka ba. Makauniya ce, me za ta yi a nan? Da iyayenta sun san mutuncinta ai ba za su yarda ta zo ba. Hajiyar Mara ta daka Ammi tsawa. Ba na ce ki cire bakinki ba? Ba na ce ki ɗauke kai daga wannan ba? Zan iya cire bakina, amma ba zan iya ɗauke kai ba. Ni dai ba na maraba da auren nan. Ba na son yarinyar nan, ba ta dace da ɗana ba. Furucin Ammi ya daidai da sakowar hawayen Huriya. Sai ta kame jikinta ta nutsu sosai. Ai ƙara ta faɗa mata irin zaman da za ta yi da uwar kaftin tun a yanzu. Gaba ɗaya gidan nan babu mai goyon bayan wannan baƙin auren. Momi ta ɗora da nata. Tabbas da ba su suka faɗa hakan ga Huriya ba, da sai gurin da ƙarfinsa ya ƙare. Amma ba zai iya musu da iyayensa ba, ba zai iya faɗa musu magana mara daɗi ba. Saboda haka ya kalli Hajiyar Maro ya ce, Hajiya, zan kira a ɗauke ta. Ya juya da idonsa gurin Huriya. Kina da namba wanda za a iya kira? Ta ɗaga kai. Ya rintsa ido ya buɗe, hawayen da ke mata zuba suna ƙona masa rai. Faɗa min. 080. Ta karanta masa namba Amma, ya kira. Kamun Amman ta ɗaga ya tambaye ta namba waye, ta faɗa masa. Hakan ya sa shi nutsuwa. Ya gaishe da Amma cikin mutunci da girmamawa, sannan ya ce Huriya ce ta buƙaci gida. Gashi kuma direban da ya kawo su ya tafi, kuma wanda zai kai ta yanzu bai san gurin ba. Kuma kin ga akwai larura a tare da ita, ba za ta iya nuna masa hanya ba. To Ruƙayya za ta zo ta tafi da ita yanzu. To na gode, sai ta zo. Ya sauke wayar, amma ya kasa ɗaga kai ya kalli kowa. Ami ta ce ta jira wanda zai zo ya tafi da ita a waje, ko kuma ni na fita na bar mata ɗakin, har sai idan ta tafi tukunna na dawo. Sai Momi ta karɓe mata. A'a, ai ba a yi haka ba. Ke da ɗanki? Ita za ta fita ta jira a wajen. A nan ma kaftin bai ɗago kai ba, kuma bai ce komai ba. Hajiyar Mara ta girgiza kai, Ta isa gurin da Huriya take tsaye, ta kama hannunta ta fice da ita. Sai a lokacin Ammi ta zauna. Duk abin da kuke Huriya ni kuke yi ba ita ba, domin ni nake aurenta. Ba za ta iya kawo kanta dole a gare ni ba. Kuma da ban aure ta ba, da ba za ku mata haka ba. Na gode da irin soyayya ku a gare ni. Na gode. Ya faɗi yana taɓa wayarsa, sannan ya ɗago ya kalli Momi. Ya ce, Momi, ina son ki sani. Ko da ƙaddarar mutuwa za ta raba ni da Huriya, domin ita kaɗai ce abin da za ta raba mu a yanzu, ba zan taɓa auren Namra ba. Domin ban taɓa son ta ba, ban taɓa jin ina ƙaunarta ba. Kuma abin da kike yi ma Huriya ko kike zuga Ammi tana yi, ba zai canza komai ba. Face kallon da nake miki na ‘'yar uwar ubana mai daraja zuwa wani abin daban. Ina son matata. Ni dai ina son ku san da wannan. Ammi ta saki baki tana kallon sa, Momi kuma ta kasa riƙe zuciyarta. Namra ba kwanta ta yi ba kaftin, balle ka ce idan Huriya ta mutu ba za ka aure ta ba. Kuma da yadda Allah Namra sai ta samu mijin da ya fi ka a komai. In dai da rai, wata rana sai ka zo kana faɗa min baƙin ciki da nadama da kai na auren Huriya. Laifin ai ba naka ba ne kai kaɗai, har da na yaya. Ta juya a fusace ta fice daga ɗakin, tana barin ƙofar ɗakin a buɗe. Me ya amfanin hakan? Saboda wata ‘'yar iska wata bare za ka ɓata ƙanwar mahaifinka rai? Matar da bata san gurin da za ta aje ka ba saboda soyayya? Me ya shiga kanka ne, kaftin? Anya kai ne? Ita kan bai ce mata komai ba har ta ci ta cinye. Hajiya Kaltume. Ya jikin nata, Hajiya? Kairi ta tambaya. Sai Hajiya Kaltume ta yaye mayafin da ke jikinta, ta aje jakarta a gefe. Jiki da godiya, amma kan Hajiya Fati ba ta da lafiya sosai. Yanzu ma da kyar ta yadda muka ɗauke ta muka kai ta asibiti. Muna zuwa suka ba mu gado. Ni ma kaɗan ya rage na faɗi, jiri sai kwasa ta yake yi. Damuwa ce ta yi mana yawa, Kairi. Ba ita ba, ba ni ba. Ƙara ita ta wani ɓangaren ma. Duniya nan ba ta da daɗi a gurin kowa. Yanzu sai azzalumai ne kawai suke shanawa. Tunda muka dawo ƙauyen na Hajiya Fati bata sake lafiya ba. Sai kin ga yadda hankalin Fadil ya tashi. Kairi ta kwanto a hannun kujerar da ke falon Hajiya Kaltuma tana faɗin, ni kaina bana jin daɗin jikina yanzu. Baki da lafiya ne? Lafiya ta ƙalau, kawai dai zuciyata ba ta min daɗi. Wake da daɗin zuciya a yanzu, Kairi? Ai sai idan abubuwa sun daidaita tukunna. Ni kaina yanzu abincin kirki bana iya zauna in ci. Abubuwa sun haɗe min. Ga sakin nan da Alhaji ya min, ko waiwayen gefe na bai sake yi ba. Kamar wanda ya aje kashi. Ga iyama a gefe damuwa tana son ta yi min yawa. Yanzu ga Huriya, da gani magani suka yi wa yaran nan suka aura mishi ita. Ƙauyen nan kuma mun je mun tarar da baƙin labari. Banda ma ƙarfin zuciya, ai sai mutum ya mutuwa tsaye ko mai gaba ɗaya ma a take. Hajiya, wannan duk saboda Amma ne. Ita ta haifi Huriya har ta kawo mana matsala a gida. Hajiya ta haɗa hannu biyu ta ɗaga sama. Saboda ita ne kuwa, saboda ita ne. Ni ko mutuwar Salma ma ai bana raba ɗayan biyu da laifinta a ciki. Ga kamun da barayi suka yi mana shekarun baya saboda ita ne dai. Ni kan yau da zan ga Iyamu da Huriya, ai da hannuna zan kashe ta. Duba ki ga Huriya, wa ya auri miji irin nata a yanzu? Duk cikin 'ya'yan Alhaji babu wanda ya dace miji irin ta. Duk bayan cin amana da ta yi min. Magana take zuciyarta na zafi sosai saboda baƙin ciki. Kamin suka ɗago kai suka kalli juna, jin motoci har guda biyu sun tsaya kuma an rufe ƙofofin da ƙarfi. Kairi ta tashi ta leƙa wundan falon da ke ba wa mutum damar hango wanda yake waje. A take gabanta ya yanke faɗi. Abba ne tare da yaya, kuma nan suke nufowa. Ta saki labulan, ta dawo kusa da Hajiya Kaltuma ta zauna, zuciyarta da jikinta na rawa. Hajiya Kaltuma ta mai da hankalinta gurin ƙofar tana tunanin abin da ta yi, domin a yanzu ba ta da tabbacin alheri zai kawo mijinta ɓangarenta. Yasir ne fara turo ƙofar falon ya shigo, sannan Abba ya biyo bayansa. Daga kai har Hajiya Kaltuma faɗuwar gaba suka samu kansu, har Abban ya zauna. Yadda Yasir yake hararar Kairi, ita kanta ta san akwai wani abu a ƙasa. Hajiya na son ta tambayi lafiya, amma tana jin tsoro, domin ta lura da yanayin da Abban ya shigo, yanayi ne ba mai kyau ba. Sai da ta dubi Yasir sannan ta kalli Kairi da yake harara. Wani abin kika yi? Kairi ta yi shiru, jikinta ya hau kyarma, zuciyarta na zullu. Kairi, me kika aikata a Huriya? Ras, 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 gabanta ya faɗi, irin faɗuwa da bai taɓa yi ba. Sai ta kasa amsa kuma ta kasa daina kallon Abban, fuskarta kuma ta kasa ɓoye tsoronta. Me kika aikata ga Huriya? Abban ya sake tambaya yana kallonta. Yasir ya miƙe tsaye zai nufi inda take, sai Abba ya dakatar da shi. Dakata, ba abu ne na duka ba. Wannan abu mai muni duka ba zai canza komai ba. Ni kaɗai na sanya nake ji a raina.
'Ya'yana ne dukkansu, amma a ce ɗaya ta aikata wa ɗaya haka? Ya kamata na tambayi kaina me na yi. Ba kai komai ba Abba, babu ta inda ka gaza, don Allah kar ka saka kanka tunanin wani abu. Yasir ya saurin faɗa yana ƙoƙarin kwantarwa da mahaifin nasa hankali. Hajiya Kaltuma ta kalle su ta sake duban Kairi. Sannan ta ce duk lokacin da za a yi wa Kairi hukunci a gidan nan ko duka, saboda Huriya ake mata shi. Yanzu kuma me aka ce ta yi? Yasir ya buɗe wayarsa ya kunna bidiyon ya miƙa Hajiya Kaltume. Tana fara kallo Kairi ta fara hawaye, domin ita ma tana jin abin da ake faɗa. Sai ga Hajiya Kaltuma ta riƙe baki. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Sharin da za a yi makairin kenan? Abba ya nuna ta da yatsa. Ban shigo falon nan na zauna don na magana da ke ba. Kar ki kuskure ki sa min baki a magana. Duk wani asalin ƙiyayya da tsana da neman ganin baya ko kunyata wani, ai daga gurinki aka samu asalinsa. Duk abin da Kairi take aikata Huriya a yau da goyon bayanki ne, renanki ne. Ke kika buɗe musu hanya, ke kika nuna mata hakan. Kin tsani yarinyar nan, kin tsani uwarta. Akan abin da Allah bai haramta ba. Kai na fara aure ne? Da a gidana kawai za a samu wannan tashin hankalin? Ke ya kamata ki haɗa kan ‘ya'yana a matsayinki na uwar gida, amma biki yi ba, sai dai ki nuna musu tsana da bambanci. Yau duk wannan abin ya faru saboda ke ne. Ya mai da dubansa gurin kai da ke kuka. So nake ki ƙaryata, ki barranta kanki kamar yadda Huriya ta yi min rantsuwa bata aikata ba. Ta girgiza kai tana sakuwa daga kan kujera tana kuka. Yasir ya dafe kansa ya rintsa ido sosai. Tar da halinki, tar da haihuwar ‘ya irinki, tar da ke Kairi, ba za ki taɓa ganin abin da kike so ba a rayuwarki. Ta ya za ki haɗa kai da wani namiji a waje saboda cimma burinsa ga ‘yar uwarki ta jini? Ki taimaka masa ya yaga rigar mutuncinta. Ko ƙawarki bata cancanci haka a gare ki ba, balle kuma Huriya. Ƙarshen ta gashi na ya faɗi abin da ya miki, hakan kuma bai miki ba, sai da kika yaɗa hotunanta a duniya. Na ji, ni na haɗa kai da shi aka ɗauki hotunanta, wannan gaskiya ne. Amma wallahi tallahi ba ni na yaɗa hotunan nan ba. Ban yaɗa a duniya hotunan Huriya ba, wallahi ban saka hotunanta a intanet ba. Bayan Adam ban tura a kowa ba wallahi. Akan wannan zan iya rantsuwa da Ƙur'ani, sharri ne kawai aka yi min. Amma kin karɓi kuɗinsa da sunan zaki sama masa haɗin kan Huriya, ta yadda zai samu damar lalata da ita? Hafa ya tambaya yana fatan ta ce a'a. Ta haɗe hannayenta tana kuka sosai. Na aikata, ka yafe min Abba, ka yafe min dan Allah, dan daraja Hajiya. Ban aikata hakan saboda na kunyata ku ba, ban yaɗa hotunan ba. La hawla wala quwwata illa billah. Kai da kake kuskura ki kuma ambata sunana a gaban kowa daga yau. Kar wata matsala ko matsi da kunci ya saka kiki tana cewar ni mahaifinki ne. Hajiya Kaltuma ta fara kalmar shahada. Yasir ya kalle shi da sauri. Kairu kuma ta fashe da kuka mai ƙarfi. Ta je da gudu ta kama kafarsa da tuni ya miƙe tsaye ya fara tafiya. Bayan ya faɗi haka. Abba ka yafe min dan Allah. Na tuba ka yi haƙuri dan Allah. Dan Allah ka yafe min Abba. Ya tsaya ya kasa tafiya. Kuma baya jin zai iya juya ya kalle ta saboda ta ɓata masa rai matuƙa. Ba na buƙatar ganinki. Ya fusge ƙafarsa ya fice daga falon, ya batta a gurin tana rusar kuka. Ta juya gurin yayanta. Yaya, yaya, yaya dan Allah ka ba Abba haƙuri dan Allah. Wallahi, wallahi ba ni na yaɗa ba. Sharri ya yi min saboda ya haɗa ni da mutane. Ba ni na yaɗa ba. Ko da yaushe idan na yi magana akan abin da yarinyar nan take yi, cewa kike ina matsa mata. Yanzu ga abin da ta haifar. Wani ya keta mutuncinki a banza, kuma yanzu za a yaɗa hotunan tsiraicinki. Kamun mu shigo nan, Abba kuka yake da idanunsa. Me amfanin ya ta saka mahaifinta kukan baƙin ciki? Me ya riba hakan? Yana kaiwa na ya miƙe tsaye ya fice yana kuka. Hajiya Kaltuma ta miƙe tsaye tana kuka, ta nufi gurin da ita take kwance a ƙasa tana mulmula, ta riƙe ta cike da tausayi. Ya yanke hukunci ne cikin fushi, ki yi haƙuri Kairi, zai sauko. Ta fara share mata hawayenta tana nata kuka. Amma da gaskiya da nan ya yi miki fyaɗe? Kairi ta ɗaga kai, wani sabon kuka na zuwa mata. Shi ya hana ni farin ciki da sakewa tun daga rana har yau. Hajiya, ashe haka ake ji idan aka yi ma mace fyaɗe? Baƙin cikin abin ya fi na mutuwa. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Hajiya Kaltuma ta fashe da kuka ta rungume yarta. Ba za a bar maganan nan ba. Allah ya isar miki, ba zan ƙyale yaron nan ba. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wannan masifa ta mana yawa. Tsaye Abba yi a ɗakinsa, ya rungume hannayensa a baya yana kallon sama. Fuskarsa da zuciyarsa babu komai a cikinta sai tarin damuwa da baƙin ciki. Ƙoƙari yake gano wani kuskure ya aikata, Har da Allah ya jarabce shi da irin wannan jarabawa. Wani abin ƙaddara ce kai tsaye domin gwada imanin bawa da zuciyar shi ko tana iya ɗauka. Wani abin kuma ishara ce na wani abu da ka aikata ba daidai ba a can baya. Ya nemi guri ya zauna, sai kuma ya ji kamar ya zauna a kan ruwa saboda damuwa da yake ciki. Hakan ya sa shi ya miƙe tsaye ya fara zagaye ɗakin. A yanzu ya gane tun farko ya yi kuskure da bai tsaya ya zaɓi uwar da ta dace da 'ya'yansa ba. Bai duba ɗabi'u da halayya ba, bai duba mai addini ba kamar yadda Annabi ya koyar. Duk ya tsallake wannan. Gashi yanzu dafin abin ya baibaye shi. A ɗakin ya sallah azahar saboda jikinsa da yake jin ya sauya masa kamar ba nashi ba. Wani abu mai kamar zazzaɓi yana rufe shi. Zuciyar shi na ciwo sosai. Bayan ya yi sallah ne ya ɗauki wayarsa ya kira direbansa, ya faɗa masa ya kimtsa mota za su fita yanzu. Sai da ya miƙe ya tsaya, sai ya ji jiri na ɗibarsa. Ya faɗi ƙasa zaune yana ambatan Allah. Can kuma ya sake yin ƙura ya miƙe tsaye. Sai ƙirjinsa ya riƙe kamar an tokare shi da mashi. A nan sai da ya ta addu'a sannan ya samu abin ya ɗan sassauta masa. A lokacin da ya fito ya shiga motarsa, sai ya ji baya buƙatar kallon ɓangaren da Hajiya Kaltuma take, domin ji yake kamar ita ta aikata ba Kairu ba. Wani ɓangaren kuma yana ganin kamar da haɗin bakinta. A yanzu ne yake mamakin kansa da bai ƙarasa mata igiyar da ta rage a tsakaninsu ba. Ya kamata ya kaɓe ta daga gidansa ma gaba ɗaya. Sai a yanzu ne ya ƙara jin tsanarta da irin tsanar da bai taɓa ji ba. Nadama shekarun da ya da ita yake a yanzu. Arzikinta ɗaya yaran da ke tsakaninsu. Ba don haka ba, shi kam koda sunanta a yanzu ba zai sake son ambata ba. Har ya isa garin Muradin bai tunanin komai ba, sai irin zaman rashin jin daɗi da Hajiya Kaltuma ta yi da uwar gidansa, wato matarsa ta farko, Maryamu, uwar Safina. An yi zaman da babu daɗi, ga fitina da tashin hankali, kuma mafi akasari daga gurin Kaltuma yake tasowa. Kasancewar Allah ya sa zaman ba mai tsawo ba ne, sai Maryamun ta bar mata duniya. Ka nufi unguwar Kuka Tara, ya faɗi kai tsaye, domin a yau zuciyarsa ‘yarsa kaɗai take muradin gani. Yadda ya ware daban saboda sharin Hajiya Kaltume. Idan ta gabato da buƙata, Kaltuma sai ta tare, ko ta yanke hanyar da za a iya yi mata duka sai dai rabi. Yana ɗaya daga cikin dalilan da ya saka ba ta marmarin zuwa gurin ubanta, duk kuwa da kasancewarsa mai arziki, domin ba ta jin daɗin gidan, ba ta jin daɗin Hajiya Kaltume, kuma ba ta jin daɗin yaranta wanda ba su ɗauke ta a matsayin ‘yar uwa ba, har manta suke da ita. A gaban gidan aka faka dalleliyar motar mai matuƙar kyau da ɗaukar hankali, sannan direban ya fito ya buɗe ma Affa. Cikin jin zafin riƙewar da zuciyarsa take yi, ya fito daga mota yana kallon shagon da ke fuskantar gidan. Sannan ya ɗauke kai nufi gurin da ƙofar gidan take. Ba laifi, gida ne da aka yi ginin bulo ba na ƙasa ba, sai dai ginin ya ji jiki, ya goge, saboda ya daɗe, simintin da ke gidan ma dai ya fashe. Safina na tsaka da surfan masara ta ji sallamar Afa. Sai ta cire taɓarya ta aje a gefe tana murna da farin cikin ganin mutumin da shi kaɗai ya rage mata a duniyan nan. La, Afa, Afa kai ne yau? Afa ya murmushi yana kallon ‘yarsa da ke ɗaure da zani daban, rigar daban. Ita ce babbar ‘yarsa, ita ce yaye Yasir. Amma wahala ta sa ta zama kamar ita ce ƙanwarsa ta biyu ma. Ta shiga ɗakinta da sauri, ta ɗauko tabarma ta shimfiɗa masa a gindin bishiya, sai kuma ta ga kamar hakan bai dace ba. Abba, ko dai za ka shigo falo? Ya yi murmushi, ya bi bayanta suka shiga falon da ruwa ya ɓata silin ɗin, kujerun suka koɗe suka fara lalacewa. Tsaya Abba, kar ka zauna. Ta shiga ɗaki ta ɗauko zanin atamfarta ta ƙasar akwati, ta shimfiɗa akan kujera a ƙoƙarinta na karrama mahaifinta. Sannan ya zauna. Sai ta kwance ƙullin da ke gefen zaninta, ta cire 200, ta miƙa yaronta da ya shigo ɗauke da bokitin ruwa. Ungwanan Aliyu, siyo ma Abba ruwan gora a waje. Abba na baya shan ruwa sai na gora. Yaron ya sauke ruwan da sauri, ya leƙo ɗakin ya gaishe da kakansa, yana murna. Sannan ya karɓi kuɗin ya fice da gudu. Safina ta zauna a ƙasa tana gaishe shi. Abba, sannu da zuwa, sannu da zuwa Abba. Sannu Safina, sarfe kike yi? Ta yi shiru tana kallon ƙasa. Ba ta son ya ce bata gode da abin da yake mata ba. Abba, abin da kake aiko mana ne baya wadatar da mu. Ka san yanzu iyali sun ƙaru ba kamar da ba. Yanzu ba ni kaɗai ba ce. Ya ƙara aure ya aje ta a can Gumawa. Gashi ba wata sana'a yake yanzu ba. Shagon da yake tsaro mutumin ya rufe shagon, kuma ɓarayi sun hana noma. Dama da shi ne muke ɗan samu muna ƙarawa. Shi yasa nake surfan. Duk abin da na ɗan samu sai mu haɗa da abin da ya bani, sai mu ci abinci da yara. Abba ya sauke kansa yana jin rashin daɗin rashin adalcin da ya mata. Me yasa biki faɗa min ba Safina? Kina da wani wanda ya fi ni ne? Ta Ta girgiza kai. Ba ni da shi Abba, kai ne uwata, kai ne ubana, ba ni da gata sai na Allah sai kai. To me yasa biki faɗa min ba? Damuwa ta bayyana a fuskarsa, har sai da idansa suka cika da ƙwalla. Irin ta ce a fuskar Safina, ita ma ƙwalla tana zubo mata. Gani ne kamar ba a son zuwa na gidan. Ba na jin daɗin yadda ake bambanta ni. Ko dan ni ‘'yar ƙauye ce, su kuma suna birni ban sani ba. Kuma idan na buƙaci wani abu, wani lokacin har sai na manta kake min Abba. Duk da haka kana ƙoƙari da mu, kana aiko mana abinci duk wata. Gashi ni ba ni da halin da zan maka komai. Sannan ba ni da uwar da za ta yi maka godiya. Wani lokacin ina kunya bijiro maka da buƙatata. Ai nauyin sai ya maka yawa. Abba ya dube ta da kyau yana jinjina kai. Gaskiya ne, ke ɗin nan ke da Huriya da Yasir, ba ni da kamar ku a ‘'ya'yana. Allah ya muku albarka. Kuna da tsananin biyayya da tausayi a gare ni. Amin. Ta amsa tana share hawayenta. Aliyu ya shigo tare da ƙaninsa, sai murna ganin Abba suke yau a gidansu. Dama rabansa da garin tun kafin a haifa Hamad. Allah sarki, mai haƙuri mawadaci, haƙuri mai tadda rabo. Lalle, sannu Safina, ke ma kin ga jarabawa rayuwa. A ce ubanki na da kuɗi, amma kina rayuwar surfe da wankau a gidan miji. Lallai Hajiya Kaltuma ta yi abubuwa masu yawa, kuma tana gab da ɗiban sakamako. To mu haɗu da ku a kashi na gaba domin jin yadda za ta kaya. Mun gode muku da jimirin saurare.